Labaran barka da asuba.
To labaran za da cewar fadar shugaban ƙasa ta mayar wa Sanata Kwankwaso martani bayan da ya zarge ta da yunƙurin rusa ci gaban jihar Kano. Rundunar sojin sama ta yi fata-fata da 'yan ta'adda sama da 80 a can jihar Katsina. Gwamna Fubara jihar Rivers ya maye gurbin zababben shugabannin ƙananan hukumomin jihar da wasu bayan ƙarewar wa'adin mulkin su. Sannan a ƙetare, a karon farko cikin shekara 24 shugaba Vladimir Putin zai ziyarci ƙasar Koriya ta Arewa a yau Talata. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Talata, 12 ga watan Zulhijja, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 18 ga watan 6 na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Fadar ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata ƙarƙashin jam'iyyar NPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya zargi gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC da yin amfani da uwar shawarwarin makiya ci gaban jihar Kano. Ya bayyana haka ne a matsayin martani kan dambarwar masarautu a nan Kano tun bayan da gwamnatin tarayya ta turo jami'an hukumomin tsaro domin mara wa Sarki Aminu Ado Bayero baya. Da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamar da aikin gina titunan karkara mai tsawon kilomita 82 a mahaifarsa da ke ƙaramar hukumar Madobi, Sanata Kwankwaso ya ce mutanen Kano za su bijirewa duk wani yunkuri na kawo cikas ga gwamnati da aka kafa a nan Kano. Ya ce jam'iyyar sa tana da ɗimbin mabiya saboda mutane suna da yaƙini a kansu da ƙwarin gwiwa, ko gwamnatin NPP ta gudanar hidimta masu ta kowane hali, kasancewar saboda haka suka zaɓe ta. To a wani ɓangaren kuma, fadar shugaban ƙasa ta musu da zargin da jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, yi na cewar gwamnatin tarayya na shirin saka dokar ta ɓaci a nan Kano. Kazalika ta bayyana zargin da ake mata na dakatar da tsarin mulkin demokuraɗiyya nan Kano a matsayin labarin ƙanzon kurege. Mai magana da yawan shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya faɗa jaridar The Nation a daren jiya cewa babu wani yanayi yanzu da zai sa saka dokar ta ɓaci a nan Kano. Ya ce gwamnatin tarayya ba za ta iya sanya dokar ta ɓaci a kowace jiha ba, ba tare da samun sa hannun majalisar dokoki ta ƙasa ba. A saboda haka jita-jita ce kawai da baya da tushe ballantana makama. To nan kuma ana zargin an kashe mutum ɗaya tare da jikata wasu da dama yayin da aka ƙona motoci sama da 10 a wani ginin ƙaramin banki da wani ginin ƙaramin banki kenan a kasuwar Bukuru da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato a jiya Litinin. Rahotanni sun bayyana cewar lamarin ya faru ne lokacin da wasu 'yan daba suka yi aron gama da jami'an hukumar raya birnin Jos da ke aiwatar da wani umarni da gwamnatin jihar ta basu. Jami'an tsaro sun mamaye kasuwar domin saka ido kan rushe wasu haramtattun gine-gine da aka gina a gefen hanya da kuma cikin kasuwar. Sai dai kuma sun gamu da tirjiya daga 'yan dabar da suka riƙa jifar su da duwatsu da sauran muggan makamai. Lamarin ya kai ga ƙona wani ginin banki yayin da aka ƙona motoci sama da 10. Kazalika wasu 'yan kasuwa da suka ƙoƙarin arcewa daga wurin sun samu raunuka. To a wani ɓangaren kuma, gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya yi Allah wadai da harin da aka kai wa jami'an karta kwanan da 'yan kasuwa, inda ya bayyana lamarin a matsayin abin kunya. Gwamnan ya koka da yadda maharan suka nuna halin ko in kula, inda suka riƙa yin amfani da muggan makamai tare da cutar da mutanen wajen da ba su ji ba ba su gani ba, da kuma satar kayayyaki a cikin shaguna tare da lalata motocin wasu 'yan kasuwa. A cikin wata sanarwa da magana da yawunsa Gyang Bere ya fitar, ya ce abin da ya faru abin damuwa ne da kuma mamaki yadda 'yan dabar za su riƙa farwa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ya kuma kira ga jami'an tsaro da su gaggauta kamo waɗanda suka aikata ta'asar tare da tabbatar da cewa sun fuskanci shari'a ba tare da ɓata lokaci ba. Rundunar sojin saman ƙasar nan ta ce dakaranta masu gudanar da sumame na Operation Hadarin Daji sun yi nasarar halaka 'yan ta'adda fiye da 80 a wuraren da suka kai ta sama ƙauyen Gidan Kare da ke unguwar Ruwan Godiya a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Bayan hakan da yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a nan da AVM Edward Gabkwet ta fito wani Litinin Abuja. Gabkwet ya ce harin da aka kai a daren ranar 15 ga watan Yuni Ya sanadiyar mutuwar 'yan ta'adda tare da ƙona babura sama da 45. Ya ce kai harin ya zama dole bai bayan samun bayanan sirri akan 'yan ta'adda da yawan sai haura 100 a lokacin da suke tsaka da ƙona wasu gidaje a wani ƙauye mai tazarar kilomita 5 daga ƙauyen Gidan Kare. To matasan ƙabilar Kalabari sun mamaye wasu ƙananan hukumomi guda uku na jihar Rivers, inda suke neman shugabannin ƙananan hukumomin jihar kenan sauka daga kan kujerunsu. Wasu daga cikin matasan da sun kulle ƙofofin shiga majalisun ƙananan hukumomin tare da umartar 'yan kasuwa da ke gefen wajen da su gaggauta tashi daga wannan wuri. A wani ɓangaren kuma, tsohon jagoran tsibirin yankin Niger Delta Asari Dokubo, wanda ya fito daga kabilar ta Kalabari, ya shawarci zaɓaɓɓen shugabannin ƙananan hukumomi 23 na jihar Rivers da su gaggauta sauka daga kan kujerunsu, kasancewar wa'adinsu na shekara 3 a kan gadon mulki ya ƙare. Ya ci duk da turji da shugabannin ke nunawa, ya zama dole sauka daga kan kujerunsu domin kauce haddasa tashin fitina a jihar. Ya ko bayyana muhimmancin yin aiki da dokar ƙananan hukumomin jihar kenan ta shekarar 2018. To hakan na zuwa ne yayin da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya umarci jami'an gudanar da mulki na ƙananan hukumomin jihar 23 da su karɓi raga tafiyar da ƙananan hukumomin ba tare da ɓata wani lokaci ba. Hakan da ya biyo bayan cikar wa'adin shekara 3 na zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi tare da mataimakansu da kuma kansori a jihar ajiya. Gwamna Fubara ya ba da umarnin da asubahin wannan rana yayin wani jawabi da gabatar al'ummar jihar kai tsaye. Karewar wa'adin shugabannin ƙananan hukumomin jihar da ke goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike ya ƙara dagula rikicin siyasa jihar Rivers, musamman saboda takun saƙa da ke tsakanin gwamnati. Litinin, mai taimakawa uwar gidan shugaban ƙasar ta harkokin yaɗa labarai Busola Kukoyi ita ce ta wallafa hoton Oluremi da Obasanjo a shafin ta na X. Ziyarar da tsohon shugaban ƙasar ya kai ta haifar da martani daban-daban, yayin da wasu 'yan Najeriya ke tunanin ko Obasanjo ya koma goyon bayan Tinubu. Idan ba manta ba, ko da kwanakin ba Obasanjo ya zargi Tinubu da aiwatar da wasu manufofi na gwamnati masu cutar da jama'a bisa kuskure. Kazalika, ko da zaɓen shekarar 2023, Obasanjo ya goyi bayan takarar Peter Obi na jam'iyyar Labour a matsayin ɗan takararsa na shugaban ƙasa. Tare cikin labaran barka da asubar zaji cewa gwamnatin tarayya ta ce ba canza sunan titin Murtala Muhammad da ke Abuja da sunan Wole Soyinka ba. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da hadimin ta Rabi Ibrahim ya fito ranar Litinin a Abuja. Ya ce ba taɓa tunanin ɗaukar irin wannan mataki a gwamnati mai ci ba. Ya ce abin da ya sani, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya samar da wani sabon titi wanda ya tashi daga Katamfe zuwa Jahi ya ƙarasa zuwa kan titin Murtala Muhammad da ke Abuja a ranar 4 ga watan da muke ciki. Ya ce sabon titin shine aka raɗa wa sunan Farfesa Wole Soyinka, amma sunan titin Janar Murtala Ramat Muhammad yana nan kamar da aka san shi tun fil azal. Wani labarin kuwa, wani alhajin Najeriya da ke kan hanyar sata zuwa Jamra domin yin jifar shaidan a ƙasa mai tsarki ya rasu bayan ya yanke jiki ya faɗi sakamakon tsawon zafi da ake fuskanta a Saudiya. Shugaban tawagar likitocin Najeriya a aikin hajjin bana, Dr. Abubakar Adamu, shi ne ya tabbatar da haka yan hirarsa da manema labarai a ranar Litinin a Mina na ƙasar Saudiya. Kan bangaranci labarai na ƙasa na ya rawaito cewa ma'aikatar aikin hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta hana alhazai ci gaba da zuwa jifar shi daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4 na yamma saboda tsananin zafi da ake fuskanta yanzu haka. Kazalika, an gargaɗa alhazan da su guji ƙin yin aiki da umarnin da hukumomin Saudiyar suka bayar. Karfe 6 da mintuna 9, ƙaramar hukumar Gabasawa da Shanono nan jihar Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. To madalla, barka dawa daga sashen talla. Za ku iya kallon labaran kai tsaye shafin Facebook kan Arewa Radio 93.1. To a ƙetare, a karon farko bayan kwanan shekara 24, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai ziyarci ƙasar Koriya ta Arewa a yau Talata. Mr. Putin zai gana da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, inda za su tattauna a Pyongyang, babban birnin ƙasar. Rabon da shugabannin biyu su gana tun a watan Satumba a Vostochny kenan da ke nesa da gabashin ƙasar Rasha. Amma wannan ita ce ziyarar farko da Mr. Putin zai kai ƙasar tun bayan shekara 2000. Ƙasar Amurka ta ce ta damu da dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Fadar gwamnatin ƙasar Rasha ta Kremlin ta bayyana gana wadda za a tsakanin shugabannin biyu a matsayin ziyarar sada zumunci.
A sakamakon haka, ana sa ran masu jiragen sama da ke zaman kansu guda 80 ne za su bayyana shalkwatar hukumar da ke Abuja domin nuna takardun shaidar izinin shigowa da jiragen su nan Najeriya. Ana sa ran za a fara ɗaukar matakin daga gobe Laraba zuwa nan da tsawon kwanaki 30, kamar da sanarwar da hukumar hana fasakorin ta ƙasa ta fitar ta bayyana.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ɗan wasa Romelu Lukaku ya yi karkon kifi bayan da ci kwallaye biyu a ragar Belgium, amma kuma aka soke cin a wasan da Belgium ɗin ta sha kashi a hannun Slovakia da ci da nema a rukunin A na gasar cin kofin nahiyar Turai Litinin. Ivan Saranc ne ya farkewa Slovakia ƙwallo a minti na 7 da fara wasa. Lukaku ya yi fatan rama wa Belgium cin da aka yi mata a minti na 56, amma sai dai kuma na'urar da ke taimakawa alƙali ta VAR ta haramta cin. Ana saura minti 4 a tashi wasan kuma Lukaku kenan ya sake zara ƙwallo a raga, kuma karo na biyu na'urar ta VAR kenan ta masa ta leƙo ta laɓe.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta 18 ga watan Yuni 2014, masu gyaran baburan 'yan acaɓa suka yi da fifi ofishin tsohon gwamnan jihar Lagos Babatunde Fashola domin nuna ɓacin ransu bayan ƙwace babura da gwamnatin jihar ta yi sakamakon yau dokar zirga-zirgar ababen hawa ta shekarar 2012 gyaran fuska. Daga ƙarshe, a ranar irin ta yau amma shekara 1953, ƙasar Masar ta zama cikakkiyar jamhuriya, inda Janar N. Gob ya zama shugaban ƙasa. Tun masaro gabaki ɗaya labaran barka da su ba kenan, sai kafin mai sallama ga fitar kanunsu. Tun da farko an ji cewar fadar shugaban ƙasa ta mayarwa Sanata Kwankwaso martani bayan da ya zargi ta da yunƙurin rusa ci gaban jihar Kano. Rundunar sojin sama ta yi fata-fata da 'yan ta'adda sama da 80 a jihar Katsina. Gwamna Fubara na jihar Rivers kenan ya maye gurbin zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomin jihar da wasu mutane. Sannan a ƙetare, a karan farko cikin shekara 24, shugaba Vladimir Putin zai ziyarci ƙasar Koriya ta Arewa a yau. To karin maganar ma wannan rana na cewa tuwon sallah maganin mai haɗama. Tuwon sallah maganin mai haɗama, karin maganar ke na wannan rana. Madadin ko Lawale Omoni da ta ce labaran, Muhammad Badil Salihu ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.